Assalamu alaikum, ‘yan uwana musulmai da Kirista da mabiya addinin dodo, ina fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A sunana Sheikh Musa Aliyu, shugaban ƙungiyar fahimtar juna da tuntuɓar juna a tsakanin musulmi da Kirista na Najeriya, wadda cibiyarta yake jihar Taraba. A yau Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu wata babbar rana mai girma mai albarka, wato bayan haihuwan Sayyidi Yesu Almasih alaihi salam shekara ta 2021. To, bisa ga koyarwan Alkur'ani, wannan rana tana ɗauke da abubuwa muhimmai guda bakwai. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki yana saukar da aminci da lamuni a cikin wannan rana, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana a harcen Sayyidin Yesu Almasih: "Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya." Allah yana saukar da aminci dukkan ranan da Allah ya kawo ni duniya. Wannan rana rana ce wadda Allah ya kawo Sayyidi Yesu Almasihi duniya. Saboda haka, bisa koyarwar Alkur'ani da maganan shi Sayyidi Yesu Almasih, ya tabbatar da cewa Allah yana saukar da aminci da lamuni wa halittunsa a cikin wannan rana. Muna fatan Allah ka saukar mana da aminci da yardajeniya tsakaninmu da kai a cikin wannan rana, kamar yadda kai mana alkawarin haka cikin Alkur'ani. Abu na biyu, wannan rana a Allah Maɗaukakin Sarki yana saukar da albarka. A Sayyidi Yesu Almasih ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa, wato wannan rana mai girma, yana cewa cikin Alkur'ani cewa Allah yana albarka wato kowane rana duk inda na.